Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buɗe taron yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane uku a Masai. Ɗalibai sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake nazari kan tsarin ba da lamunin karatu. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila ya yi murabus. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da taron wuni biyu a birnin Abuja kan yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka. Taron mai taken ƙarfafa ayyukan haɗin kai tsakanin ƙasashe da bunƙasa hukumomi don murƙushe ta'addanci, wanda ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya shirya. Sauran abubuwan da ake son cimma a taron su ne samar da haɗin kan sojojin Afirka da kuma daƙile kwararar makamai da hana zirga-zirgar kuɗaɗen tallafawa masu aikata manyan laifuka. Hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano SUBEB ta musanta zargin rashin adalci da nuna wariya a jarabawar ɗaukar malaman da ke ƙarƙashin shirin bayar da ilimi na BESDA. Shirin bayar da ilimi na BESDA haɗin gwiwa ne da gwamnatocin jihohi 17 da babban birnin tarayya Abuja da kuma Bankin Duniya. Ga abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir da ci gaban wannan labari.
An ɗauki malaman na wucin gadi a jihohi inda ake biyan su alawus duk wata. Kuma a nan Kano Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin ɗaukar wasu daga malaman BESDA aiki ƙarƙashin gwamnatin jihar, wanda hakan ya sa aka rubuta jarabawa a baya-bayan nan. Sai dai wasu daga cikin malaman da suka zana jarrabawar na zargin hukumar SUBEB da bawa wasu shafaffu da mai guraben aiki. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kai a hukumar SUBEB, Balarabe Ɗanlami Jazuli, ya ce kaso 85 na waɗanda suka zana jarrabawar sun yi nasara. Ya ce a yanzu haka kimanin mutum 5,632 da suka yi nasara a jarrabawar ana shirin ba su takardar kama aiki. Game da zargin rashin adalci kuwa, daraktan ya ce malaman su kwantar da hankalinsu, an yi jarrabawar bisa adalci domin ba a hukumar aka duba jarrabawar ba. Hukumar da ke kula da harkar jarrabawa ta jihar Kano ita ce ta duba ta. Ya ce ba a barin mutum ya yi ƙorafi, amma al'adar jarrabawar ba zai yiwu a ce kowa ya yi nasara ba. Duk waɗanda za a ɗauka to lalle waɗanda suka zana jarrabawar ne. Ƙarshen rahoton kenan, Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane uku a garin 'Yar Gwanda da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa. Mutanen sun haɗu da ajalinsu ne a lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga masai su ciro wata wayar hannu da ta faɗa a ciki. Jami'in yaɗa labaran hukumar kashe gobarar Saminu Yusuf Abdullahi ya yi ƙarin haske dangane da wannan lamari. Saminu ya ƙara da cewa lokacin da aka fito da mutanen uku, dukansu sun fita daga hayyacinsu. Daga nan ne aka miƙa su ga ofishin 'yan sandan Tsanyawa, daga bisani aka kai su asibiti inda likitoci suka tabbatar da rasuwarsu. Wasu ɗalibai sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake nazari kan kwaskwarimar da ta yi wa sabon tsarin ba da lamunin karatu ga ɗalibai. Sun ce lallai akwai buƙatar sake duba tsarin cikin gaggawa, musamman idan aka lura da yadda ɗalibai da iyaye ke shan fama a harkar ilimi a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta yi niyyar ƙaddamar da shirin ba da lamuni ga ɗalibai a cikin watan Satumba, amma hakan bai samu ba. Jinkirin ne ya kawo yi wa tsarin kwaskwarima, wanda a halin yanzu ya jefa shakku ga iyayen da ɗalibai bayan sun yabi tsarin a karon farko. Shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ai ta ƙasa, Comrade Obaji Marshall, ya yi kira a tabbatar an yi adalci wajen ba da bashin. Ya kuma ƙara da cewa dole a baiwa tsarin kulawa sosai domin a tabbatar da cewa waɗanda suka cancanta ne suke samun bashin, ba wasu shafaffu da mai ba. Ya ce hakan na da muhimmanci musamman ma duba da yadda aka cire cancanta daga cikin sharuɗan cin moriyar bashin. Rundunar Sojojin Najeriya ta yi alƙawarin ɗaukar fansar kisan da aka yi wa sojojinta shida cikin wani harin kwanton ɓauna yayin da suka je jihar Neja domin aikin kwantar da tarzoma.
Sojojin sun je aikin ne ƙauyen Karaga a yankin Shiroro, inda wasu da rundunar ta kira 'yan ta'adda suka kai musu hari. Wata sanarwa daga rundunar sojojin ta ce an kashe da dama cikin maharan, sannan kuma ana neman wasu a cikinsu. Sojojin da aka kashe sun haɗa da manyan jami'ai biyu da wasu sojoji huɗu, baya ga wasu biyu da aka ji wa rauni a harin. Haka kuma rundunar bata tabbatar da labarin cewa an yi garkuwa da wani jami'in soja ba. Babu ƙarin bayani game da waɗanda suka kai harin, amma ana zargin 'yan bindiga da hannu a hare-haren da ake kai wa jami'an tsaro a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ta shirya taron wuni biyu kan yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka. 'Yan sandan ƙasa da ƙasa Interpol sun kama babban jami'in kamfanin crypto na Binance, Nadeem Anjarwalla, wanda ya tsere daga hannun gwamnatin Najeriya. Bayanai daga wasu jami'an gwamnati sun tabbatar da kama Nadeem a ƙasar Kenya, inda suke shirye-shiryen tiso ƙeyarsa zuwa nan Najeriya don ya fuskanci shari'a. Nadeem Anjarwalla ya tsere ne daga hannun hukumomin tsaron Najeriya a lokacin da suke tsare da shi kan ayyukan kamfanin nasa da gwamnatin ƙasar ta haramta da kuma alaƙar Binance da badakalar tashin dala. Kamfanin Binance na Anjarwalla da wani babban daraktan kamfanin mai suna Tigran Gambaryan da ke tsare a hannun EFCC na fuskantar zargin ƙin biyan haraji da safarar kuɗaɗen haram har dala miliyan 35,400 da kuma kawo ruɗani a kasuwar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya. Kafin yanzu rahotanni sun nuna cewa an gano Nadeem yana ƙasar Kenya bayan tserewarsa daga Najeriya, kuma gwamnati ta haɗa gwiwa da hukumomin Kenya don a kamo shi ya zo ya girbi abin da ya shuka. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wasu 'yan bindiga biyu a jihar a daidai lokacin da suka yi yunƙurin kai hari ƙauyen Maɗaci a ƙaramar hukumar Sabuwa. Jami'in yaɗa labaran rundunar 'yan sandan jihar Abubakar Aliyu shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun yi nasarar daƙile harin ne ranar Juma'a da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro. Aliyu ya ƙara da cewa haka kuma jami'an tsaron sun halaka ɗan bindiga ɗaya tare da ƙwato babura biyu a yayin fafatawar. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani malamin jami'ar Babcock, Farfesa Elisha Olujobi Yinka, a wani wurin taro da ke Iperu, mahaifar gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun. 'Yan bindigar sun kuma sace wasu mutane biyu a yayin harin da suka kai wurin taron, wanda ya firgita mutane da dama. Inda rahotanni suka bayyana cewa cikin dare wajejen bayan isha 'yan bindigar su takwas suka kai farmaki wurin taron da ake yi a Ajade a kan titin Sagamu a yankin Iperu. An bayyana cewa maharan sun harbe malamin jami'ar a ƙirji lokacin da ya ƙi amincewa su tafi da shi bayan sun kama shi. Jami'ar yaɗa labaran rundunar 'yan sandan jihar Ogun, SP Omolola Odutola, ta ce an kama wani jami'in tsaro da ya fara aiki a wurin taron makonni 2 kafin faruwar lamarin. Maharan sun afkawa wurin sanye da baƙaƙen kaya, suka buɗe wuta, suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi kan mutanen da ke shaƙatawa a falon wurin, lamarin da ya tsorata su suka yi ƙoƙarin tserewa. Kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryen sakan da kodar Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta rediyo a kan mita 92.3 a zango na FM, ko kuma ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng, ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR, ko ma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa. Shugaban yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Tinubu da Shettima shekarar 2023 a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa, ya cicciki ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle saboda ya kira dattawan Arewa da nauyin da ya damu 'yan Arewa.
Mafara ya yi kira ga Matawalle ya janye kalaman nasa kuma ya nemi afuwar dattawan Arewa da 'yan Arewa baki ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon sanatan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi, inda ya ce kalaman da ministan tsaro Bello Matawalle ya yi akan dattawan Arewa tamkar cin mutuncin al'ummar yankin ne baki ɗaya. Marafa ya buƙaci al'ummar Arewa su yi watsi da kalaman tsohon gwamnan jihar Zamfara domin ya san cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana girmama Arewa da 'yan Arewa da kuma shugabanninsu. Daga ƙasashen ƙetare kuma, Falasɗinawa da dama sun mutu, wasu kuma sun jikkata a hare-haren da Isra'ila ta kai sansanonin 'yan gudun hijira a tsakiyar kudancin Gaza. Dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Maghazi da ke gabashin Gaza da kuma kudu maso gabashin Khan Yunus, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Wafa na Falasɗinu ya ruwaito. Isra'ila ta kashe tare da jikkata fararen hula a harin da ta kai ta sama kan masallacin Al-Taqwa da ke cikin sansanin 'yan gudun hijira na Al-Bureij tare da yin lugudan wuta a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nuseirat. Shugaban hukumar leƙen asirin ta ƙasar Isra'ila, Major Janar Aharon Haliva, ya yi murabus saboda harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa ƙasar wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Major Janar Aharon Haliva shine babban hafsan sojoji na farko da ya yi murabus bayan caccakar da ya fuskanta kan gagarumin harin ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. A takardarsa ta barin aiki, Haliva ya ce ya ɗauki laifin kasa daƙile harin da Hamas ta yi ta kaiwa bayan ta tsallake katangar kan iyaka da ma duka matakan tsaron Isra'ila har ta kai harin da ya kashe mutane 1,139. Ta kuma yi awon gaba da wasu ɗaruruwan zuwa Gaza, inda take ci gaba da yin garkuwa da su. Ana ganin hakan zai sa manyan jami'an sojojin ƙasar su ɗauki laifin harin da Hamas ta kai wanda ya kaɗa hantar Isra'ila fiye da kowane lokaci. To ga baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da taron wuni biyu kan yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka a Abuja. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutane uku a garin 'Yar Gwanda da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa. Mutanen sun haɗu da ajalinsu ne a lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga masai su ciro wata wayar hannu da ta faɗa a ciki. Wasu ɗalibai sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta sake nazari kan kwaskwarimar da ta yi wa sabon tsarin ba da lamunin karatu, duba da yadda ɗalibai da iyaye ke shan fama a harkar ilimi a faɗin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Isra'ila, Major Janar Aharon Haliva, ya yi murabus saboda harin da Hamas ta kai wa ƙasar wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a ranar 7 ga watan Oktobar shekarar 2023. A madadin wadda ta tace labaran, Aishatu Sule, sunana Binta Abba Yaka sai da na karanto nake cewa a huta lafiya.